Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 26. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 26. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 25, mun dakata ne daidai inda ido cikin ido take kallon cikin idanuwansa, hawaye na sake tsayayowa. Take jikinta ya ɗauki rawa sosai. Ƙaramar tantiriya mara kunya, ƙaramar karuwa, jaka da ƙiƙiya, tsayuwar mai kike sake a nan kuma? Ya faɗa a zafafe. Ƙaramar tantiriya mara kunya, ƙaramar karuwa, jaka da ƙiƙiya, shine sunan da ya dace da ta yi a gurinsa kenan. Ta yi magana ne ƙasa ƙasa. Gigitaccen mari ya ɗauke ta da shi. Ba da ke nake magana ba, still da kina tsaye kina karanto min wani rubbish ko? Saurin finciko hannunta ta yi tana ture shi. Ka bar ni, ka bar ni, babu inda zani wallahi, sai dai ka kashe ni, amma sai ka tabbatar min da soyayyarka a gare ni. A littafin da ya gabata ma saurare, a wuraren ne muka dakata. To in ma na manta sai ku gafarce ni. Littafin ya samu rubutu daga Aisha A Bagudo, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata bayar Allah da take zaune a Saudiya mai suna Maryam. Hannunsa ya sa ya sake ɗauke ta da wani mahaukacin mari guda biyu a jere. Bakinta da hancinta ya balle da jini. Lalle kuwa zaki mutu, lalle kuwa lokacin mutuwar ki ce ta yi. Ya janyo ta fu har zuwa waje inda dandazon polisawa suke wage da gidan, kowannensu tsaye da bindigarsa. Ya wurga ta gaban su, ya kalli babban cikin su mai mukamin ASP. Ku wuce min da ita, ku haɗa da wancan monkey ɗin ta bayan ku. Ya nuna inda Ore ke makure jikin bango tana ƙoƙarin waskewa, sannan ya maida mayatattun idanuwansa kan su yana mata kallon rainin hankali, ya ce, ƙaramar karuwa, har ma na sake ganin ki wannan, kar na ƙara ganin wannan ƙazamar fuskar take mai razana min zuciyata. Karuwa. Ta sake maimaita kalmar a cikin zuciyarta. Hawaye na zuba daga idanuwanta yayin da wa'annan police ɗin da ke zagaye da bindigarsu suka shiga bata umarnin shiga cikin mota. Duk tunaninsu bai ba su ‘yar fashi da makami ba ce. Ba tare da ta ce musu komai ba, ta miƙe tsaye ta soma nufowa zuwa inda yake ke tsaye rungume da hannuwansa duka ƙirjin. Ɗaya daga cikin police ɗin ne ya saurin buga mata tsawa yana sake bata umarnin ta shiga mota kar ta ɓata musu lokaci. Bata saurare shi ba balle ma ta yi magana, sai da ta ƙarasa inda yake ɗin yake tsaye rungume da hannuwansa, sannan ta tsaya cak tana kallon cikin ƙwayar idanuwansa. Magana take son yi masa amma ta rasa me ma za ta sake faɗa masa ya gamsu da ita ɗin cikakkiyar masoyiyarsa ce. Wannan police ɗin ne ya ƙaraso yana ingiza ƙeyarta. Take zuciyarta ta zo iya wuya, zafi biyu biyu ya haɗe mata guri ɗaya. Ga rashin samun soyayyarsa, ga wannan police ɗin kuma na ƙoƙarin sake tunzura zuciyarta. Banda ma zungura mata kan bindiga da yake, babu abin da yake. Ai bata san sanda ta juya a fusace ta ɗauke shi da wani mahaukacin mari ba. Ihun Ore ne ya karaɗe ilahirin gurin da kururuwarta. Tana ɗaga hannuwanta sama da tsalle tare da yin rawar shaku-shaku tamkar ma da yadda cikakkun 'yan iskar Lagos kan yi a duk sanda ma wani abu makamancin haka ya faru. Yauwa ƙawata, kin min daidai wallahi, shi yasa ma nake mugun yinki irin ƙarshen nan. Kina masifar birge ni gurin saurin ɗaukar action akan komai. Idan ya sake kawo miki rainin hankali, ki ƙara masa wani marin, ki yi masa double wanda kika masa ma, ni ma zan taya ki in kika yi. Na ji daɗin wannan mari da kika yi masa. Allah ya miki albarka. Har shi yasa nake son ki a rayuwa. Ya mallaka miki zuciyar wannan mugu mai taurin zuciyar tsiya. Ta ƙarasa maganarta tare da kamewa guri ɗaya tana mai sarawa police ɗin da hannuwanta duka. Shugaban tawaga, karka damu, ku ci gaba kawai. Akan dutin ku kuke. Tana kaiwa nan ta kwashe da wata mahaukaciyar dariya tana nuna su da hannu. Take wajen ya ɗauki wani sauti mara misaltuwa tare da al'ajabi da ban mamaki. Yayin da wannan police ɗin da ya sha mari yanzu ya kame guri ɗaya dafe da kuncinsa yana kallon su da ke tsaye tana zabga masa harara. Kallon sa yake cike da mamaki da ƙarfin hali tattare da jarumta irin nata. Wannan shi ne karo na farko da wani abu makamancin wannan ya faru da shi a iya tsawon rayuwarsa. Mari fa. Marinsa fa wannan ƴar ƙaramar yarinya ta yi a matsayinsa na ɗan sanda mai zaman kanshi. Ba ma zai iya tuna wani last da ya sha mari irin wannan ba. Yarinyar da ya girme a girme ya girme mata, kusan ma zai iya yin kanwa ta biyar da ita, amma ta iya cire hannunta ta ɗauke shi da mari. Wannan mamaki ba iyakan wannan police ɗin kaɗai ya tsaya ba, har uban gayya yake da ke tsaye rungumewa da hannuwansa bisa kirjinsa ya sha mamakin yarinyar. Haƙiƙa lamarin yarinyar ya zarta tunaninsa. Bai taɓa tunanin Taƙidarancinta yarinyan ya kai haka ba. Cikin wannan tunanin da yake da polisawan da ke gurin suke yi, Sa'ad ta samu gurin ƙwarin gwiwar ƙarasuwa gaban AK, ƙirjinta na bugawa, shi ma hakan ce ta kasance da shi, don wani irin mahaukacin bugu ƙirjinsa ke yi wanda ya rasa ma dalilin yin haka. Cikin ɗaga murya tana zub da hawaye ta soma magana, "Ka gaya musu su bar gurin nan yanzu yanzu, su yi tafiyar su, su bar ni da kai. Tafiya da ni ba shine solution ko ka raba zuciyata da ƙaunarka ba, sai ma tarin damuwa da nadama da za ka yi a rayuwa. Don haka nake umartar ka da ka gaggauta sallamar waɗannan banzayen 'yan sanda da ka kwaso." Ta ƙarasa magana tana nuna bayanta da yatsan hannunta inda police ɗin ke tsaye cirko-cirko, har zuwa lokacin mamakinta bai bar gangar jikinsu ba. Ta ci gaba da kallon cikin ƙwayar idanuwansu kafin daga baya ne ta sanyaya murya cike da ban tausayi. "Why? Why, Abdulkabir? So kake ka kashe ni? Ina son ka, ka tausaya min, ka daina wulakantar da soyayyata. Wallahi, wallahi, wallahi ina son ka bil haƙƙi da gaskiya. Ban cancanci wannan gallazawa daga gare ka ba. Ka tausaya min, Abdulkabir, ka daina sauraron wancan jakar karuwar, sannan ka daina abin da kake aikatawa da ita. Haramun ne, Abdulkabir, ya haramta a gare ka." A hankali ta sake matsowa sosai har suna iya jiyo sautin numfashin junansu. Ta shafa kyakkyawan fuskarta da ta ɗan soma tasowa saboda marukan da ta sha a gurinsa. Zuwa yanzu kuka take wiwi tana kallon cikin mayatattun idanuwansa. Sosai ta yi ƙasa da muryarta ta yadda ma babu mai iya jin abin da za ta ce. Wasu sabbin hawaye ne suka sake zubo mata. "Kana ji ko? Ka yi haƙuri masoyina, Allah na yi nadamar tafka wannan kuskuren abin da na yi ɗazu. Kar ka ƙyamace ni a rayuwarka. Abu mafi muhimmanci da soyuwa a gare ka ni ce. Idan ma ka guje ni, rayuwata za ta tagayyara fiye ma da yadda nake ciki a yanzu. Ka yi haƙuri, wallahi kishinka da soyayyarka ne ya sa ni na aikata haka a gare ka. Ina da matsanancin kishi a kanka, Abdulkabir. Ba na son ganin ka tare da kowa balle wancan jakar. Please, please and please ka tuba. Allah ya haramta irin abin da kake aikatawa, ka duba don Allah. Wa'annan surutan nata ya sanya take ran shi. A take ran shi ya sake ɓaci, ya dungunzuma ya kai kololuwa da jin abin da ta ce. Shi za ta wa wa'azi? Ya yi magana ne cikin ran shi. Wani irin zafi zuciyarsa ke masa akan zantuttukanta. Bai ma san sanda ya karasa finciko ta gabansa ba. Kirjinsa ya haɗe guri ɗaya yana mata wani irin kallo mai tattare da tsangwara, tsana. Ita ko Su'ad ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba a lokacin ganin yadda kamanninsa ya sake canzawa. Aƙalla ya kusan minti 30 yana kallon cikin fararen idanuwanta da ke fitar da hawaye kafin wannan ɗan sandar da ta mara ya samu damar takowa zuwa inda suke. Yana gama ƙarasawa gurin riƙe da bindigar sai ɗaga hannunsa sama zai sauke mata bindigar a kanta. Zarab yake sauri riƙe tsintsiyar hannun nasa gam tare da ɗago ma'aikatun idanuwansa yana duban sa. A ƙaskance muryarsa a matuƙar harzuƙe ce, "Me kake shirin aikatawa haka? Kana nufin ta haka zaka hukunta ta?" "No, no." Ya shiga girgiza masa kai. "Kar ka soma kuskuren aikata wannan ɗanyen aiki. Ka bari idan ta kasance a gurinku, kana iya mata duk abin da ka ga dama. Ka hukunta ta bisa abin da ta yi maka, don ko civilian bai kamaci ta yi irin wannan abin da ta yi maka ba." ASP Ganiyu AK ya kira babban a cikinsu. "Ku wuce da wancan jakar yarinyar, ni zan zo da wannan tantiriyar mara kunya." "No sir, sai dai kai haƙuri, dole ne mu tafi tare da ita a cikin motar mu." AK ya shiru yana jan tsaki tare da mai da kallonsa a kanta. Kallonta yake cikin rainin hankali da baƙin ciki. Jin zuciyarsa yake kamar ma za ta fasa kirjinsa ta fito. A hankali ya ja numfashi ya fesar tare da sauƙin nan nauyin ajin zuciya ba tare da ya sake cewa komai ba. Ya runtse ma'aikatun idanuwansa. ASP Ganiyu ya kalle ta cike da ƙasƙanci da rainin hankali ya ce, "Bitch, we are here for work, not for prostitution." Kamar wanda maganan ba za ta fita a bakin shi ba, ya runtse ma'aikatun idanuwansa. "Shegiya tsinanniya. Wuce mu je yanzu tun ban fasa miki kafarki da bullet ba, yar iska karuwa." Da sauri yake buɗe mahaitattin idanuwansa da suka gama rikidewa tsabar tashin hankali da yake a ciki. Ya sauke su fes bisa fuskar ASP Ganiyu yana duban sa, zuciyarsa na wani irin harbawa da sauri-sauri har sai da ya kai ga dafe daidai saitin kirjinsa da hannunsa ɗaya ba tare da ya san ya aikata hakan ba. ASP na ƙara shi maganar sai ya ba wa sauran farisawan umarnin tafiya. Take suka juya gaba ɗayansu tare da cakumar wuyan Ore suka soma ingiza ta ƙeyarta. "Haba, ku bi a sannu man, ba fa kisan kai muka yi ba da za ku dinga wa mutane rainin sense." "Mu ke rainin sense? Eh man, ai ba zan ji tsoron faɗar haka ba.
Ok, to idan mun je station zaki bayani dalla dalla. Ya sake ingiza ƙeyarta. ASP Ganiyu ne ke ba wa Suad umarnin shiga mota, amma sam taki. Sai kuka take tana roƙon AK, "Karka bari a tafi da ni police station. Abdulkabir, ina son ka, ni masoyiyarka ce. Duk zuciyar da ta ce tana so, to ta wuce wulakanci. Na san kai ma zuciya yanzu zuciyanka ka soma kamuwa da matsanancin ƙaunata." Hannunsa ya sa buge mata baki yana nuna ta da yatsan hannunsa. Na ce ba na son ki, ba na son ki. Har sau nawa ma zan gaya miki ba na son ki? Eh? Daƙiƙiya. Ke daƙiƙiyar ina ce ma kike kika gagara fahimta, wawuya jaka kawai. Kana so naman. Ya za ka dinga faɗar abin da ba shi ne a cikin zuciyarka ba? Kwata-kwata ba shi ba ne a ranka. Idan ma har baka so na kamar yadda kake ikirari, me yasa ma sanda na zo ma'aikatarka ka hana security ɗinka wulaƙanta ni da tozarta ni? Me yasa ma sanda muka yi musayan yawo da kai a speaker ka hana abokinka ɗaukar matakin da ya niyya a kaina? Yanzu na mare police a gabanka da hannuna wanda na san na aikata haka. Na yi daidai. Ya yi daidai da ai discipline ɗina. Duk mace ma da ta aikata hakan, ba ma ni ba. Amma ka hana shi ramawa, sai ma cewa da kai kar ya yi kuskuren aikata haka. Duk wannan salon ma cikin ƙiyayya ce ko? Tell me. I say tell me, ƙiyayya ce ko soyayya? Ka fara sona kamar yadda nake matsanancin son ka. You are very stupid, mahaukaciya jaka. Idan ma har ke haka ke kike soyayyar take, to tabbas masu yinta sun tabbata cikakkun mahaukata, duk wanda suke jerin rukunin yadda kike yin taki, wawuya kawai. Soyayya da ke ko asara. Allah ya sauwaƙa min. Bari ki ji, ko da matan duniya kaf za su ƙare, ko da ni da ke ne kaɗai za mu saura a duniya, ni Abdulkabir ba zan taɓa tunanin auren ki ba. Ƙarya kake, kalmar hauka da daƙiƙanci da kake kirana da shi bai kamace ni ba. Saboda kai ne ƙaton mahaukaci kuma daƙiƙi. Zan sake tabbatar maka, muddin muna raye a cikin duniyar nan, sai ka aure ni dole. Bai tsaya sauraron shirmenta ba, illa ma zabga mata mari da ya ƙara yi. Finciko ta yi da iyakacin ƙarfinsa ya watsa ta bayan motan police, yana ba su umarnin su wuce da ita. Kuma idan sun isa station su yi mata hukunci mafi tsanani. Labbansa da yake motsawa hankali take bi da kallo. Matsowa ta yi sosai. Ta daidaita saitin inda ma yake tsaye yana kallon ta. Ban san me ma zan gaya maka ba ka fahimce ni. Ban san wani irin daƙiƙin mutum ne kai ba, mara tausayi da sanin ya kamata. Ba zan taɓa kuskuren barin ka ba. Amma zan keɓe maka kaina da kaina, sai dai ina tabbatar maka zan sake dawowa gare ka. Maganar kana so na ko akasin haka kuma lokaci ne zai nuna. Da ƙarfi police suka ja mota suka yi gaba suna gaura mata gyara mata zama. Hankalinsa ya yi mugun mugun tashi da jin lafazinta. Me take ma zato ne take dinga gaya masa wannan duk abin da ya fito ya zo bakinta, kuma lokacin da ta ga dama, lokacin da ta ga za ta iya gaya masa kowace irin magana, a lokacin take gaya masa? Me ta taka? Eh, me takamarta? Kuma wace ce ita? Ya Allah, wai me ke shirin faruwa da ni a rayuwata ne? Ya sassauta murya ya faɗi haka. Wannan wace irin masifa ce ke shirin kusanto ni? A hankali shi ma juya ya koma cikin tafkeken gidansa, cike da matsanancin sanyin jiki da fargaba mara misaltuwa, ya shiga motarsa ya tayar. Williams na ɗaga masa hannu, amma ko kallon inda William ɗin yake ma bai yi ba. Zaune kawai yake cikin motarsa yana driving, amma natsuwarsa da hankalinsa ba sa gangar jikinsa. Ya dubi agogon diamond da ke ɗaure a tsintsiyar hannun nasa, wanda tsayawa faɗar muku adadin kuɗinsa ɓata lokaci ne, don dai kun san diamond, ba sai na faɗa muku ba. Ta. Karo na sau ba adadi kenan da yake ta jan dogon tsaki, ban san adadin su ba. Bai san me ya shiga cikin tunaninsa ba akan yarinyar da har yake ƙoƙarin ma hana farisawa taɓa lafiyar jikinta tare da hana su ɗaukar matakin laifin da ta yi a yanzu a gabansa. Tabbas duk abin da ta lissafo akan sa haka ne. Sun faru, sai dai shi fa ba don wata manufa ya hana securities ɗinsa da Malik da wannan police ɗin dukanta ko wani abu mai kama da hukunci ba. Hakika ya san bai santa, bai ƙaunarta, asali ma bai ƙaunar ɗaura hannunsa a kanta. To me yasa ma me take da tabbaci ya so santa? Babu irin tunanin da bai yi ba a kanta kafin nan ya ƙarasa gida. Da taimakon Allah ya iya kawo kanshi Ikeja GRA. Yana shiga farfajiyar gidansu, kai tsaye parking space ya zarce ya yi park ɗin motarsa. Ya fito yana ta tangaɗi tamkar wani mashayi ya nufi faɗinsa. Tun daga barandar saman Daddy ya hango shigowarsa cikin wani yanayi, take hankalinsa ya mugun tashi da tsorata da ganin yanayin ɗan nasa.
Magazin ɗin da ke riƙe a hannunsa ya soma naɗewa tare da miƙewa tsaye, a hankali ya soma tafiya zuwa faɗinsa, wanda kusan a tare suka shiga cikin falon. AK wanda ya zube akan kujerar three-seater ya ɗago maitattun idanuwansa don jin motsin shigowa. Dadi ya gani yana ƙoƙarin sanyo kanshi cikin falon, har Dadi ya ƙarasa shigowa, a hankali ya nemi guri ya zauna yana fuskantar sa. Idanun AK na kansa ya kasa ɗaukewa, sai numfashi da ya ƙara furzarwa a hankali. Shi ma Dadi idanuwansa ya tsora masa yana kallon yadda gaba ɗaya yaron nasa ya dawo a ɗan tsakanin wannan lokaci. Duk da kasancewarsa mara ƙiba, amma zuwa yanzu ya sake ramewa fiye ma da kowane lokaci. Kallo ɗaya, kallo ɗaya, kallo ɗaya zaka masa ka san yana tattare da damuwa. A hankali Dadi ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya, still dai idanuwansa na kan tilon ɗan nasa mafi soyuwa a ran shi. Sannan ya kira sunansa hankali. Abdulkabir. Yake gyara zamansa tare da amsawa muryarsa can ƙasa. Me ke damunka, Abdulkabir, wanda ya sa gaba ɗaya yanayin kai sauya irin haka? Idan kana tare da wata damuwa ne, don Allah, ni mahaifinka ne, ka fito ka sanar min, na san abin da ya kamata na ɗauka a kai. Dadi ya ja ya yi shiru don son jin abin da zai ce, amma ya ji AK ɗin ya yi masa shiru, ya ƙi cewa komai. Sai dai maitattun idanuwansa da ya zuba masa kawai. Dadi ya sake numfasa a cikin sanyin murya ya ce, ko ka soma shaye-shaye ne, Abdulkabir? Da sauri AK ya miƙe zaune sosai yana duban cikin idanuwan mahaifin nasa tare da girgiza masa kai. Ok, to ka sanar min damuwarka. Ko shirye-shiryen aurenka ne ya saka kasancewa haka? Dadi ya sake tambayarsa. Nan ma ya girgiza masa kai tare da sunkuyar da kanshi ƙasa. Please, please my son, if there is anything wrong, let me know, please. Ganin yanayin da mahaifin nasa ya shiga lokaci ɗaya ya sa shi a hankali ya buɗe bakinsa ya soma ba ma Dadi labarin abin da ke faruwa tsakaninsa da Su'ad, tun daga sanda mata soma bibiyarsa har ma sanda ya soma saninta zuwa yau ɗin nan da yadda ya sanya police suka yi arrest ɗinta. Dadi ya yi shiru yana dubansa cike ma da matsanancin mamaki da tausayawa. Kusan minti 30 ya ɗauka yana kallon tilon ɗan nasa yana kuma nazari. Kafin daga baya ya sake numfasawa sannan ya ce, me yasa ka aikata haka, Abdulkabir? A tunaninka duk mutumin da ya buɗe baki ya ce yana son ka, ko da ko mahaukaci ne yake yawo akan titi, bai cancanci wannan tozarci da wulakanci daga gare ka ba, ballantana ma cikakkiyar mai hankali. Dadi, ni ba son ta ne, ita kuma ta ce min, ta nace min da yawa, na ce ba na son ta, takura da rayuwata, ta fita, ta daina bibiyata, ta ƙi. Ba abun da ba ta min. Da ta nace maka da yawa sai aka ce maka ka mata tozarci? Ita ɗin abar tausayi ce, duk da ban ganta ba na tausaya mata. Ita ce soyayya daga Allah. Soyayya daga Allah ne. Babu wanda ya wuce tsinci kanshi cikin wannan halin. Ka ji ko? Allah yana jarabta duk wanda ya ga dama ne da inda ya ga dama. Saboda haka Allah ya jarabta ka da ita ne. Eh? Allah Dadi, dan ma ba ganta ba ne ba shi yasa fa kake faɗar haka fa. Amma wallahi Dadi, da za a ganta za a ga kwata-kwata ma bata dace da ni ba. Duk fa abin da ka san mashayi namiji na sha, babu wanda ba ta sha. Ta yaya ma zan tsaya sauraron mace irin ta? Ai aji na ya zarce nata. Ta je can ta nemi mijinta gaba ma, amma ba dai ni Abdulkabir ba. Murmushi irin nasu na manya Dadi ya tare da mai da bayansa ya jingina akan kujera da yake a zaune. Ban ce ka aure ta dole ba, amma bata cancanci wannan wulakanci da kaskanci a gare ka ba. Zan so ka bada izinin sakinta a police station ɗin, sannan ka gyara mu'amalarka da ita ta yadda ma za ta samu nutsuwa da salamar zuciya. Duk macen da take a cikin hali irin wannan take jin buƙatar rarrashi da kulawa tare da tausayawa ga wanda ta bashi wannan dama. Baka sani ba ko ta sanadiyar ka za ta shiryu ta bar abin da take aikatawa. Don haka ina umartar ka yanzu yanzun nan ka kira a sake ta. Shiru AK yana sauraron Dadi tare da tsurawa zara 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 zaratan yatsun kafafuwansa ido yana kallo da tunani. Shi san ma bai gama aibun ya aikata mata haka ba, balle ya ji nadama ko wani abu a cikin ransa. Wai har ma Daɗin yake cewa ya sake ta, lallai kam. Tunaninsa sam bai ga aibun abin da ya aikata ba, balle ma ji nadama ko wani abun tausayi. Shirun da ya ji Daɗin yayi ne ya sanya shi ɗago maitattun idanuwansa yana dubansa. Shi ma kallonsa yake tare da miƙewa tsaye. Ka tabbatar da kayi abin da na ce, if possible, ka zo min ma da yarinyar, ina son ganin ta. Yana ƙarasa faɗar haka ya ja ya kama gabansa. Yana fita yake shiga tunani sosai. So yake ya gano rashin dacewar abin da ya aikata, amma duk ta inda ma ya duba bai ga aibun yin hakan ba.
A hankali ya sanya hannuwansa ɗaya ya soma ɓaɓɓare boturan gaban rigarsa, ya cire rigar, ya soma cire wandon da ke sanye a jikinsa. Ya saura daga shi sai tsirara, ya miƙe riƙe da bayan zuwa bedroom ɗinsa, ya buɗe ɗakin da ya shiga, ya jefa kayan a washing machine ɗinsa yake ya zuba ciki. Sannan ya fito ya karasa inda tawul ɗin yake jikin ƙofa, ya ɗauka ya ɗaure a jikinsa. Ya shiga bathroom, ya daɗe tsaye cikin bathtub ɗin, ruwa na tsiyaya a sassar jikinsa wanda yake son ma cikin daɗin rai, amma ina, tunanin yarinyar ya ƙi barinsa. A gurguje abin da nashi ya fito. Ko da ya fito bai wani kira police station ɗin ba kamar ma yadda daɗin ya faɗa. Kawai dai sha'anin gabansa ya soma. Idan ma system ɗinsa ya ɗauko, ya haye saman gado tare da jona ta a caji, ya jingine bayansa da filo, ya soma browsing da turawa saƙonni da duba saƙonni da kuma abubuwa dai wanda ba zan iya kirgawa wanda ake yi a social media ba. Kwana ɗaya tsakanin tafiyar gaggawa ta kama shi zuwa Abuja, shi da babban amininsa Musti da wasu daga cikin manyan ma'aikatan companies ɗinsa. Kwana 2 za su yi, cikin na uku ne za su dawo. Tafiya ce da ta zama dole sai ya je, if not babu inda za shi, saboda companies Adas Mali da Toyos Moda da zai buɗe, ga interview da za a wa sabbin works, duk da wannan duty ya ɗaura Musti a kai. Da bai ma san yadda zai yi ba don abubuwa sun yi masa yawa. Hakan ya wucewarsa ba tare da ya waiwayi ma police station ba, ballantana har ya bayar a sake. Yana zaune a cikin hotel ɗin da ya sauka, daga shi sai boxers iya cinyarsa da white singlet, laptop ce a gabansa, sai tarin files da ke zube a ƙasa jibgib. Wasu zai sanya hannu ne, wasu kuma zai shigar da saƙonni ne cikin system. Kira ne shigo wayarsa amma ya ƙi ɗauka, har wayar ma ta gaji da ƙara ta katse da kanta. Sau babu adadi aka yi ta kiran wayar kafin nan daga bisani ya soma laluɓo wayar ba tare da ya ɗaura idanuwansa akan system akan wayar ba, ya sauke su daga kan system. Ya ɗauka ya manna wayan a kunnensa, ya ci gaba da aikinsa. Jin sautin muryarsa ta doki dodon kunnensa ne ya sa shi ɗan gyara zamansa. Still da idanuwansa na kan system ɗin. Muryarsa a hankali ya ce, "An wuni lafiya?" Ɓangaren commission. Juyi ya yi a kan kujeran da yake zaune tare da cewa, "Lafiya Abdulkabir, ya aiki da shirye-shiryen wiki?" "Alhamdulillahi Daddy." Kwamishini ya ce ƙasa, "Ka sa an yi arresting ɗin yara, har yanzu suna tsare ba tare da ka leƙo ba ko? Gashi ko waya ma baka kira har ma yau tsawon kwana 2. Kenan ka san yanzu yanayin dokar garin ta ɓaci. Ba kamar lokacin baya ba, yanzu da mutum ya wuce kwana 2 zuwa 3 kotu ake wucewa da shi. Idan ma kuma aka tura su zuwa kotu ne, kana iya ma zuwa ka sa hannu. Idan ma a sake su ne, shi ma muna jiran ka." Tunda dai kwamishina ya soma magana ya ɗauke wuta ya daina gane saƙonni daga shigowa. Tunda kwamishina ya soma magana ya ɗauke wuta ya daina ma gane saƙonnin da ke shigowa ta cikin system ɗinsa da wanda yake turawa. Don haka ya tsaya cak tare da jibgan ɗan yatsansa cikin bakinsa yana cizawa a hankali har kwamishina ɗin ya dasa aya. Kuma sai lokacin ma ya tuna da zancen wasu yara da ya sa ma aka kama, don kwata-kwata ma shi ya mamance ma da wasu yara. Ayyukan gabansa kawai yake aiwatarwa da shirye-shiryen bikinsa. Don haka hankali ya sauke numfashi tare da sauke nauyin ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Na yi tafiya ne, Daddy, amma insha Allahu gobe by this time ina ofis ɗinka." Nan suka yi sallama. Tun da kwamishina ɗin ya katse kira, ya kasa zaune ya kasa tsaye, gaba ɗaya ya kasa aiwatar da komai. Tunanin yarinyar da kamanninta suka shiga zuwa masa daki-daki. Kenan duk iya kwanakin nan tana nan a cell? Ya yi wa kanshi tambayar yana shafa kwantaccen sumar kanshi. Kana ya runtse mayatattun idanuwansa yana sake shafa kwantacciyar sumar kan nashi. Komawa ya zauna yana janyo system ɗin gabansa, amma ya kasa aiwatar da komai banda fuskan yarinyar. A yanzu babu abin da yake gani a cikin system ɗin. Idanuwansa ya tsura wa system ɗin yana kallo, sai ga wata tana kuka tana roƙonsa ya ce so ya sota ya ‘yanto ta daga shigan daga abun nan. Kada ya watsar da soyayyarta. Ganin yana ƙoƙarin manta komai a sanadiyan tunani ya sa shi kashe laptop ɗin, ya tattara files ɗin guda ya zuba a guri ɗaya, ya haɗa ya fara tagumi. Da daddare yana kwance shiru a saman gado shi ɗaya, sai juyi yake daga wannan ɓangare zuwa wancan ɓangaren. Ya gagara aiwatar da komai. Baki ɗaya garin Abuja ya yi masa zafi, ya ma manta yaushe rabon da ya tsinci kanshi cikin damuwa irin haka. Da ƙyar ya samu bacci, ɓarawo ya samu nasarar sace shi cike da tunanin yarinya da mafarkinta. Washe gari Ƙarfe 3 daidai jirgin sa ya sauka a Murtala International Airport. Motoci biyar ne jere suna jiran ƙarasowarsa. A hankali yake saukowa daga matattakalar jirgin, jikinsa sanye cikin wando da rigar suit ash color, sai yar cikinta white, hannunsa ɗaure da agogon Rolex, ƙafafuwansa sanye cikin wasu haɗaɗɗun shoe masu kyau da sheƙi. A hankali yake takowa daga matattakalar jirgin yana gyara zamansa. Zaman tight ɗin da ke zagaye da wuyansa. Sanye yake, ƙamshin turarensa gaba ɗaya ya cika ilahirin gurin, yana isar da saƙon tahowarsa. Abdulkabir Adam kenan. Kyakkyawa ne ajin farko, gogaggen ɗan duniya mai tsatsauran ra'ayi, matashi mai ji da kanshi. Tun kafin ma su ƙaraso inda motocinsu suke jere aka soma bubbuɗe musu motoci. Wucewa suka yi suka shiga a tsakiyar ta biyu baya ya zauna. Suna gama shiga direbobin wurin suka tada mota. A hankali ya kai ma'aikatun idanuwansa kan agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ya ɗan ja tsaki sannan ya yi magana cikin sanyin murya da ke nuna alamun ya gaji, yana ba wa direban umarni. "Ka wuce da ni Sax office." "Ok boss." Sannan ya kira wayar Musti, kasancewar shi yana a motar da yake baya. Ya shaida masa su wuce companies, shi akwai inda za shi. Suna kaiwa ƙarshen bridge ɗin da ya dawo daga airport Ikeja inside suka rabu. Zaune yake a ofis ɗin kwamishina suna tattaunawa akan lamarin. Bayan kwamishina ya aika a dawo da su a cikin mintuna 10 aka shigo da su ofis ɗinsu. Gaba ɗaya sun fita hayyacinsu, don ko da yake magansu sai da ya firgita, da ƙyar dai ya gane su saboda yanayin yadda kamanninsu ya sauya. Barin masu wacce gaba ɗaya kanta ya kumbura. Siririn hancin nan nata ya nutse ciki sosai, fuskarta ya sauya, wanda ya santa ne kawai zai iya tantance ta. Sun yi baƙi ƙirin, kayan jikinsu na tun na shekaran jiya da ya sa aka yi arresting ɗinsu ne a sanye a jikinsu. Da sauri ya ɗauke idanuwansa a kansu yana ambaton sunan Allah. "Ya salam," ya furta yana girgiza kai, zuciyarsa na wani irin harbawa. Muryarsa a hankali ta fito ta yadda ma ba sa jin shi. "Saboda Allah Daddy, waye ya yi mata irin wannan dukan?" Shi bai ma damu da irin raunukan da ke a jikin Ore kamar nata ba. Kwamishina ya ce, "Mahukunta. Saboda an tabbatar min bayan rashin kunya ma da cin mutunci da suka yi wa ma'aikatanmu." Ita wancan ya nuna inda sa take tsaye har da marin inspector. Kasa cewa komai yake yayi, ya ɗan juyo ya sake satar kallonta, sannan ya soma magana da ke da kwamishina. Sun daɗe suna tattaunawa, ni dai ban san me suke faɗa ba, inda da ƙarshe dai yake ce, "Kamar dai yadda na yi maka bayanin komai ɗazu, so nake ta rabu da rayuwata, ta je ta yi nata rayuwar, saboda ni dai san ba mu dace ba." Kafin kwamishina ya yi magana ya ji sautin muryarta cikin kunnensa. "Baka da hankali Abdulkabir, ko na ce hankalinka, ko kuma na ce hankalinka bai cika ba." A zabure juyo yana kallonta da matattun idanunsa. "Inda ka san wahalar da na sha akan soyayyarka ba za ka faɗi haka ba. Da wuya da azaba zai saka na barka da yanzu an wuce gurin. Ina sake tabbatar maka da sai ka aure ni dole." Kwamishina ya buɗe baki yana cewa, "Ba zai yiwu ba ki ce haka. Tunda dai ba a yin aure ta hanyar da kika biyo. Kin san ba a yin aure dole, dole kan ba zai yiwu ba. Idan ma kina son ya aure ki ne, kamata ya yi ki natsu ki dawo hayyacinki, domin a yadda kike ɗin nan babu mai ganin ki ya ce zai aure ki, in dai ba mahaukaci ba ne. Wannan mahaukacin da kake magana a kan shi gashi nan shine zaune a gabanka, kuma yana yawo tsirara da hauka tuburan. Shi zuciyata ta gani kuma ta kamu da son shi. Don haka ka gaya masa ya aure ni kawai a wuce gurin, ko kuma ka tabbatar masa da yanzu aka soma wasan." Musayar magana suka dinga yi da kwamishina babu wata tsoro ko fargaba, wanda daga ƙarshe kwamishina ya ce a sallami Ore a bar Su'ad. Bayan Ore ta fita, kwamishina ya miƙe tsaye tare da zagayowa zuwa inda take tsaye, ya ce ta zauna tare da nuna mata wata ƙaramar kujera. Ta zauna tana cizon lips ɗinta na ƙasa ba tare da ta kalli ma inda AK ke zaune ba, yayin da shi ko AK duk motsinta akan idanuwansa take. Ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. Kwamishina ya yi shiru kawai yana ƙare mata kallo. "Na ji duk abin da kika ce, kina son shi. Wannan yaron irin son da ban taɓa jin irinsa ba ko a tarihi. Sai kuma kika yi rashin sa'a shi ɗin ba son ki yake ba kamar yadda kike yi masa. Amma yanzu ina son ki min wani abu guda ɗaya. Ki yi haƙuri ki haƙura da shi tunda shi baya son ki. Idan ma kika natsu kika yi addu'a da haka, sai Allah ya baki wani wanda ma ya fi shi. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri ki haƙura da shi. Sai Allah ma ya baki wani wanda ya fi shi." To.
To abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ta faɗi haka ne saboda ganowa da ta yi wayo kawai kwamishina ke son yi mata a mazauninsa na babba. Ina son ka san wani abu kai ma. Abdulkabir kaɗai zuciyata ke so da muradi. Kasancewa tare da shi matsawar bai yan Ina son ka san wani abu kai ma. Abdulkabir kaɗai zuciyata ke so da muradi, kasancewa ta tare da shi matsawar bai ‘yanto zuciyata ba. Damuwata za ta kasance damuwarsa, matsalata za ta addabe shi. Duk wannan baƙar rayuwa da nake a kan shi ne fa. Sai kawai na haƙura wata ta'au. Da sauri Abdulkabir ya miƙe tsaye cikin tsananin fushi yake faɗar, baki isa ba, baki isa ki tursa ni aurenki ba, ko da. To masu saurare, sai ya aure ta dole, yanzu dai kun ji wadda sai ya aura dole. Kamar yadda na faɗa muku, littafin ya samu rubutu daga Aisha Eba Gudo ta jihar Kebbi, Kebbi, Najeriya, wanda ni Abubakar Sadiq namiji na jihar Taraba, a Taraban Najeriya nake karanto muku shi. Sai kuma wata baiwar Allah da take zaune a ƙasar Saudiya, ita ma 'yar Najeriya ce mai suna Maryam, ta ɗauki nauyin in kawo muku labarin saboda tana matuƙar son labarin wannan baiwar Allah mai suna Aisha Eba Gudo. To, ni kuma sai in ce muku sai mu haɗa littafi na 27 don jin yadda abin za ta kasance kamar yadda na sanar da ku. Lallai kan sai ya aure ta dole. To ni ma ko zan zo a san yadda za a yi in tabbatar da an yi auren nan, to zan yi ƙoƙari na ganin 'yan gulma ba su ji kunya ba. Kun gane ai. To, mu haɗa littafi na gaba don jin yadda rikicin zai ɗaura daga inda aka tsaya.